Muna cikin addu'a. Uba, mun gode maka cikin wannan zarafi da ka ba mu domin mu zo gabarka cikin wannan lokaci. Mun gode domin lafiya, mun gode domin ƙarfi, mun gode domin ababe da dama wanda ka yi ga rayuwarmu. Ubangijin Allah, mu da muka kasance a gabarka, zarafi ne wanda ka ba mu. Muna roƙonka Ubangiji Allah, idan kwa za mu ɗauki wannan zarafi da yangaranci, Ubangiji Allah, bari ka taimake mu. Na ba da gaske Ubangiji Allah, yanzu da za mu ji daga gare ka, bari ka taimake mu. Na ba da gaske Ubangiji Allah, ba zai zama cewa a mun zo ne domin mu ji kawai, amma Ubangiji Allah, ka taimake mu domin mu yi amfani da shi. Na ba da gaske haka zai kasance a cikin sunan Yesu. Dukanmu Ubangiji Allah, ƙarshen wannan sujada zai, duka wannan sujada zai amfanace mu. Na ba da gaske Ubangiji Allah, ba za mu koma hannu wofi ba. Na ba da gaske za mu yi amfani da ka shirya zuwa gare mu a yau. Mun gode maka domin ka ji mu cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu. A cikin littafi da muka karanta, zan sake karanto shi ta harshen a Hausance. Ya ce, sai ya ba su misali ya ce, gonar wani mai arziki ta yi albarka ƙwarai, sai ya ce a ransa, to, kaka zan yi, ba ni da inda zan ajiye amfanin gona ta. Ya kuma ce, to, ga abin da zan yi, sai in rushe rumbuna na, in gina wasu manya, in zuba duk amfanin gona ta da kayana a ciki. Zan kuma cewa raina, lallai ina da kaya masu yawa a jibge, tanadin shekara da shekaru. Bari in huta, in yi ta ci, in yi ta sha, ina shagali. Amma Allah ya ce masa, kai mara azanci, a daren nan za a karɓi ranka. To, kayan da da ka nada na wa za su zama? Aya ta ƙarshe, haka wanda ya tanada wa kansa dukiya yake, ba shi kwa da wani tanadi a gun Allah. Idan muka duba wannan wata ya kama daga wannan wata zuwa wata na 11 a ikkilisiyoyi na Baptist da kuma wasu ikkilisiyoyi wanda muke da su. Lokaci ne wanda aka keɓe domin nuna godiya wa Ubangiji Allah musamman abin da ya yi a rayuwa da kuma ababe da dama wanda ya bayar, wanda mun gani cewan ko kuma jama'a sun gani cewan yana da muhimmanci a zo gabar Ubangiji Allah domin a nuna masa godiya ta kowane hanya. Idan muka duba kuma akwai wasu mutane daban-daban wanda sun gani cewa da an yi kusa domin a kammala shekara, akwai dalili domin su haɗa kansu da abin da Ubangiji Allah ya musu su zo domin nuna godiya. A lokacin da ina kauye, ina ƙarami sosai, akwai wasu mutane, wato iyayenmu na da, wanda a kowane kusan kammala shekara kenan, irin wannan wata da muke ciki, za su dafa abinci, za su yi ababe da dama, domin za su tafi wani dutse su nuna godiya wa Ubangijin Allah yadda ya bishe su. Ranan za su ɗibi waɗannan ababen da suka dafa, da suka keɓe, da suka yi, za su kai, su je su ajiye, su yi rawa, su gode wa Ubangijin Allah. Ta wancan zamanin nasu kenan, ta wancan sani nasu kenan, ta wancan hanya da suka gaskanta kenan. Mu Kirista a yau, wanda mun gane a ina ne muke tafiya, wanda kuma mun gane wane ne muke bauta masa, wanda kuma mun gane wane ne mai taimakonmu, wanda kuma mun gane wane ne mai tanada mana, wanda kuma mun gane in ba tare da shi ba, ba za mu iya mu yin komai ba. Zarafi ne, lokaci ne wanda aka keɓe shi, wanda aka tsara shi domin mu waiwaye baya abin da Ubangiji Allah ya yi a rayuwarmu. A wannan lokaci ne za mu zo a gabar Ubangiji Allah, mu waiwaya, mu ga abin da ya yi ta wajen tanadawa, ta wajen ba da lafiya, ta hanyoyi daban-daban wanda Ubangijin Allah ya yi. Amma wani lokaci idan muka duba, Ubangijin Allah ya yi waɗannan a rayuwarmu, muna gani kaman ba za mu iya mu bayar da shi ga Ubangijin Allah ba. Wani lokaci idan aka yi maganan bayaswa haka, wani lokaci idan aka yi maganan abin da za a kawo a gaban Ubangijin Allah, ba ta danganta ga kuɗi kawai ba. Amma cikin duka tanadi da Ubangijin Allah ya yi zuwa ga rayuwa, ya kamata mu gane cewa ba tare da ƙarfinmu ba, dole ne mu mai da martani zuwa ga Ubangijin Allah bisa ga abin da ya yi mana. Shi yasa idan muka duba Cikin wannan aya da muka karanta, wannan mutumin mai arziki na Ubangiji Allah ya albarkace shi da aiki wanda ya yi, Ubangiji Allah ya tanada masa, amma kuma tunaninsa ta wani gefe daban, tunaninsa ta wani hanya daban. Shi yasa a yau mu Kirista haka nan ne muke da wannan labari da muka karanta a cikin wannan littafi. Wani lokaci Ubangiji Allah ya mana ababe daban-daban, ya tanada mana ababe wanda ya kamata mu yi amfani da waɗannan abin da Ubangiji Allah ya domin mu zo gabansa, mu ɗaukaka shi, mu kuma girmama aikin Ubangiji Allah da kuma sunan Ubangiji Allah. Muna gani kamar a'a, babu, bare mu koma ta gefe namu domin mu yi shagali ta rayuwarmu. Mun ga abin da ya faru da wannan mutumin. Mun ga abin da wannan mutumin tunaninsa ta wani gefe daban, wanda bai taimaka rayuwarsa ba, wanda bai taimaka abin da Ubangiji Allah ya yi a rayuwar shi ba. Shi yasa a yau kan magana na wannan jawabi shine amfani da lokaci mai dacewa. Amfani da lokaci mai dacewa. Wani lokaci Ubangiji Allah yakan ba mu zarafi a cikin lokaci mai dacewa, amma ba mu amfani da shi abin da zai kawo ɗaukaka ga Ubangijin Allah. Lokaci ko kuma zarafi da muka samu, idan ya riga ya wuce, za ka neme shi ba za ka samu ba. Ta wajen alherin Ubangiji Allah za ka iya samu, amma ba zai yi kamar wanda lokacin da ya riga ya wuce ba. Shi yasa na sa shi cewa ta wajen alherin Ubangijin Allah za a iya samu, amma ba zai yi kama ko kuma zai yi daidai da zarafin da muka yi amfani da shi wanda ba a cikin hanya ba. Idan da a ce wannan mai arzikin zarafi da ya samu, lokaci da ya samu, za a maido mishi tunani wanda ya yi domin ya yi amfani da shi ba a cikin hanya ba, da zai dawo ya yi tunani mai kyau, ya yi amfani da zarafi da ya samu a cikin hanya. Ga muna a zaune, Ubangijin Allah ya ba mu zarafi, Ubangijin Allah ya yi mana ababe da dama. Wasu mu a yau sun yi amfani da wannan zarafin ba a cikin lokacin da Ubangiji Allah ya musu ba, suna nema ina ne za a sami wannan lokacin, ina ne za a sami wannan zarafin, babu shi. Yin amfani da lokaci da ya dace yana da muhimmanci a rayuwa. Yin amfani da zarafi ta alherin Ubangiji Allah yana da muhimmanci. Idan muka duba cikin aya 16 zuwa 19 ta wannan nasi da muka karanta, ya bayyana mana cewa wannan mutumin ya sami zarafi a lokaci da ya dace, amma kuma bai yi amfani da shi ba. Shi ya sa Ubangiji Allah ya gani cewa a'a, cikin wannan abin da Ubangiji Allah ya tanada mana, bare in ji daɗi wa raina, bare in yi abin da ya kamata in yi, domin littafin mai tsarki ya bayyana cewa ya yi shagalinsa. Akwai mutane da dama wanda sun ji idan ana maganan cewa aiki a cikin haikalin Ubangiji Allah, ko kuma ana bukatar wasu ababe a haikalin Ubangiji Allah domin girmama aikin Ubangiji Allah, suna gani kamar a'a, abu ne wanda idan za su mika a haikalin Ubangiji Allah ba za su iya yin abu, suna gani kamar ruwa ne, a cikin ruwa ne aka sa shi. Duk wani abin da aka sa shi cikin ruwa ya lalace kenan. Za a iya sa gishiri a cikin ruwa a yi amfani da shi. Wasu ƙarfuna ma za a iya sa shi a cikin ruwa a yi amfani da shi, ya lalace. Duk wani abin da ya shiga cikin ruwa, in ba don alherin Ubangijin Allah ba, ya tafi kenan. So haka nan ne wasu masu bi a yau, wasu Krista a yau suna ɗauka abin da za su mika wa Ubangijin Allah, suna gani kamar a'a, abu ne wanda goma su yi menene, su sa shi cikin wani yanayi wanda bai ɗaukaka Ubangijin Allah ba. Shi ya sa wannan mutumin ya zo da wannan tunani, ya zo da wannan zarafi da ya samu bai yi amfani da shi ba, domin yana so wancan lokacin da ya samu, zarafi da ya samu, bare ya yi amfani da shi domin jin daɗin kansa, domin shagalin kansa, domin ɗaukakan kansa. Ban sani ba, wani zarafi ne wanda Ubangiji Allah ya taba baka, wani zarafi ne wanda Ubangiji Allah ya taba baki, wanda ba a yi amfani da shi a cikin lokaci da Ubangiji Allah yake bukata ba. Yau wannan nasi yana kiran mu, bare mu gyara. Wannan nasi yana kiran mu, yana magana da mu, bare idan mun misin wancan lokaci da ba mu yi amfani da shi da ya dace ba, idan Ubangiji Allah cikin alheri Ubangiji Allah ya sake tanada mana Wani lokaci, wani zarafi, bari mu yi amfani da shi domin sunan Ubangiji Allah ya sami ɗaukaka. Albarka da Ubangiji Allah ya shirya ga rayuwarmu, bari mu yi amfani da shi domin wannan albarka ya dawo ma a rayuwarmu. Idan muka duba Luka Sura 8 aya 1 zuwa 4, ya bayyana mana labarin ikkilisiya ta Makedoniya. Wannan mutanen, Littafi Mai Tsarki ya bayyana cewa wannan mutanen suna nan cikin baƙin talauci. Idan aka ce baƙin talauci, wani talauci ne wanda babu part B nashi. Amma duk da haka wannan mutane suna gani cewa wannan zarafi, wannan lokaci da muka samu, ba mu so mu yi amfani da shi, ba mu so kuma ya wuce mu. Mun ji cewa an ƙirga mutane ikkilisiyoyi waɗanda za su bayar, an kuma menene ba a sa su a ciki ba. Sun duba sun gani cewa babu sunansu a ciki. Mutane ne wanda suka zo suka ce, mun roke ku ku samu a ciki. Amma ana gani kamar idan muka sa wannan mutane, yaya za su yi? Yaya kuma da menene za a bayar? Amma sun roka, sun roka, sun roka, sunansu ya shiga a ciki. Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa a duka ikkilisiyoyi da suka hadu su yi bayaswa, su yi gudumawa, babu waɗanda suka yi sun fi waɗannan ikkilisiya ta Makedoniya. Menene? Mutane da dama wanda suna cikin bakin talauci sun roka domin zarafi da suka samu, domin lokaci da suka samu, ba su son wannan lokacin ya wuce su, ba su son wannan zarafin ya wuce su, ba su son wannan albarka ya wuce su. Mufa, mufa, ɗan uwa, kina bukatan wannan lokaci ya wuce ki, zarafin na ya wuce ki da muka samu, albarka wanda Ubangiji Allah ya shirya ga rayuwarmu, kina so ya wuce? Kana so ya wuce ka? Bari mu yi amfani da lokaci a cikin hanya da ya dace. Bari mu yi amfani da zarafi, alherin Ubangiji Allah a cikin lokaci da ya wuce, da yana da muhimmanci a gare mu. Kada mu bar shi ya wuce, kada mu yi amfani da shi a cikin hanyar da bai dace ba. Amfani mai dacewa. Amma Allah ya ce masa, kai mara azanci, za a karɓi ranka, to kayan da ka tanada nawa za su zama? Nawa za su zama? Idan muka ce ba za mu yi aikin Ubangiji Allah ba, idan muka ce ba za mu yi amfani da abin da Ubangiji Allah ya tanada mana a cikin lokaci ba, da lokacin da ya dace ba, abin da Ubangiji Allah ya tanada mana a lokacin da ba mu nan, wane ne zai yi amfani da shi? Wane ne zai yi amfani da shi? Zarafi ne makamaci haka. Idan muka waiwaya tun daga wata na ɗaya har wannan lokacin, ɗan'uwa, babu wanda zai gaya maka, babu wanda zai gaya miki cewa akwai dalili a nuna godiya wa Ubangijin Allah. Akwai dalili a faɗi abin da Ubangiji Allah ya ga rayuwa. Na bayyana a farko a nan cewa ba sai aka ce lallai kuɗi mu kawo ga Ubangiji Allah ba. Abin da muka gane, abin da muka sani cewa ya dace a lokacin abin da ya kamata mu yi shi, bare mu yi shi, bare mu yi shi. Mun ji cewa wannan mai arzikin an bayyana masa cewa abin da yake da shi, idan aka karɓe ransa, su wane ne za su yi amfani da shi? Ina ne za a sa shi domin a yi amfani da shi? Ɗan'uwa, mu yi amfani a lokaci da ya dace. Menene ya dace a rayuwanka wanda za ka yi amfani da shi? Menene ya dace a rayuwanki wanda za ki yi amfani da shi? Menene ya dace? Ban san naki ba, ban san naka ba. Idan muka duba, mun gani akwai abin da ya dace a rayuwarmu wanda ya kamata mu sa shi a cikin aiki a gaban Ubangiji Allah, bare mu yi amfani da shi a lokacin da ya dace. Karfi da Ubangiji Allah ya ba mu, shi ne ya dace mu yi amfani da shi, ɗan'uwa, mu bare mu yi amfani da shi a haikalin Ubangiji Allah. Ko abin biyan buƙata da Ubangiji Allah ya tanada mana, shi ne ya kamata mu yi amfani da shi da ya dace, bare mu yi amfani da shi da ya dace. So akwai ababe da dama, akwai hanyoyi da dama wanda Ubangiji Allah ya ba mu shi, kuma ya gani ya dace a rayuwarmu, kuma ya gani yana da kyau a rayuwarmu, bare mu yi amfani da shi abin da ya dace a gaban Ubangijin Allah. Wannan zarafi ko kuma wannan lokaci da muna shirye-shirye domin nuna godiya wa Ubangiji Allah a ikkilisiya gaba ɗaya, ban sani ba menene ya dace a rayuwanki, menene ya dace a rayuwanka, menene ya dace a rayuwarmu duka, domin mu kawo wa Ubangiji Allah cikin abin da ya yi, alheri da ya yi mana, cikin abin da ya yi mana a shekara. Wani lokaci idan muka duba daga wata na ɗaya zuwa wannan lokacin, Abin da za mu kawo wa Ubangijin Allah, ba za mu iya mu yi amfani da wannan abin mu saya abin da Ubangiji Allah ya yi a rayuwarmu ba. Ko za mu iya ne? Ikkilisiya, ko za mu iya ne? Eh? Za mu iya mu ɗauki kuɗi mu sayi abin da Ubangiji Allah ya mana a rayuwarmu tun daga wata na ɗaya zuwa wannan lokacin? Alherinsa yana da yawa a rayuwarmu. Alherinsa babban abu ne wanda Ubangiji Allah ya mana. Don haka abu ne wanda ya dace ga rayuwarmu. Bari mu yi amfani da shi wanda zai sami ɗaukakan Ubangijin Allah, wanda kuma zai kawo albarka a gaban Ubangijin Allah da kuma dukanmu a cikin sunan Yesu. Wani abu da shi ne, a Luka Sura 8 aya 1 zuwa 4 ɗin nan ya bayyana mana cewa mutanen nan ta ikkilisiya ta Makedoniya, kafin nan su yi shawara domin za su bayar, sai suka nemi nufi daga Ubangijin Allah, suka yi addu'a ga Ubangijin Allah, suka nemi komai ga Ubangijin Allah. Sun gane cewa Ubangijin Allah zai tanada musu, zai kuma yi amfani da zai yi amfani da su domin su masu yi su suma hana su domin cikin wannan bayaswa. Wani abu da shi ne, kafin nan mutum ya gane abin da ya dace ya yi wa Ubangijin Allah, in baya tare da Ubangijin Allah ko kuma dangantakansa baya da ƙarfi da Ubangijin Allah, ba zai gane ba. So muna buƙata dangantakanmu ya yi ƙarfi da Ubangijin Allah. Muna buƙata yaya zumuncinmu da Ubangijin Allah. Idan zumuncinmu da Ubangijin Allah bayi da ƙarfi, idan zumuncinmu da Ubangijin Allah bayi da zurfi, ba za mu gane menene ya dace in mika wa Ubangijin Allah, menene ya dace in baiwa Ubangijin Allah, menene ya dace in yi wa Ubangijin Allah ba. Muna buƙata bari mu yi zurfi cikin maganar Ubangijin Allah, bari mu yi zurfi cikin cuɗanya da Ubangiji Allah, bare mu yi zurfi cikin komai da za mu yi a ga Ubangiji Allah. A lokacin da za mu gane wane ne Ubangiji Allah a rayuwana, wane ne Ubangiji Allah a wannan tafiya, wane ne Ubangiji Allah a duka komai da nake yin shi. In ba tare da Ubangiji Allah ba, ba zan iya komai ba. A lokacin da za mu gane abin da za mu kawo wa Ubangiji Allah da ya dace. Amfani da dukiya don gina aikin Ubangijin Allah. Wannan mutumin mai arziki da muka karanta a aya da ta wuce, mun gane cewa Ubangijin Allah ya tanada masa waɗannan ababen ba domin kansa kawai ba. Akwai dalili, akwai hanyoyi, akwai buƙata, amma ya gani cewa a'a, kawai bare shi ya yi shagali da shi. Aya ta bayyana mana cewa ya yi lissafi cewa inda zai ajiye abin da Ubangiji Allah ya tanada mishi zai yi kadan, bare ya rusar da waɗannan rumbuna ya yi manya-manya domin ya sa su na shekaru da dama, wanda ya ci ba zai yi aiki kuma ba, ya zauna yana shagalin shi, yana jin daɗin shi. Wani lokaci ba, mu masu bi muna gani kamar idan muka kawo wa Ubangijin Allah zai kare. Ba zan in samu na shagali kuma ba, ba za in samu na biyan buƙata kuma ba, ba za in samu na abin da zan yi doro a cikin duniya nan kuma ba. Amma idan muka duba wannan tunaninsa, wannan abin da ya yi shine ya gurgunta rayuwarsa. Wani lokaci mu masu bi cikin tunaninmu wanda muke yi, muna gani kamar abin da za mu iya mu kawo a gabar Ubangiji Allah, muna gani kamar muna kara arziki wa Ubangiji Allah ne. A cikin mu a nan babu wanda zai kara arziki wa Ubangijin Allah. Ko akwai? Akwai? Abin da za mu kawo muna gani kamar muna kara arziki, muna arzuta Ubangijin Allah ne. A cikinmu akwai wani wanda zai kawo abin da zai arzuta Ubangijin Allah? Akwai? Babu. So amma kuma cikin tunaninmu wani lokaci muna gani kamar arzuta Ubangiji Allah muke yi. Don haka babu dalili in yi abin da ya kamata in yi. Babu dalili in kawo dukiya na a gaban Ubangiji Allah. Dan uwa, idan muka duba da dukiyan da ni da duk wani abin da nake gadara da shi na Ubangijin Allah ne. Wannan mutum da Ubangiji Allah ya ce masa wawa, da daren nan za a ɗauke ranka, yana da hanya wanda zai tsare ba za a ɗauke ran shi ba? Wannan arzikin yaya bai sa ya hana shi mutuwa ba? So a rayuwarmu a yau babu wani abin da muke da shi da za mu kawo wa Ubangiji Allah muna gani kamar arzuta muke, muna arzuta Ubangiji Allah ne. Babu wani abin da za mu mika a gabar Ubangiji Allah, babu abin da kuma za mu yi Haikalin Ubangiji Allah muna gani kaman arzuta Ubangiji Allah muke, ko kuma arzuta fastoci, ko kuma da shauran mutane wanda muke gani kaman a'a, su ne suke amfani da waɗannan ababen da muke kawo. So idan akwai irin waɗannan tunani a tsakiyarmu, idan irin akwai masu tunani irin waɗannan ababen a rayuwa na Krista a yau, Littafin Mai Tsarki yana bayyana mana cewa a lokacin da hukuncinsa ya tashi a rayuwarmu na rashin yin biyayya, na yin haka, za mu gwammaci zarafi da muka samu mu yi amfani da shi wanda ya dace, domin sunan Ubangiji Allah ya sami ɗaukaka, domin mu gina haikalin Ubangijin Allah, mu gina jikin Ubangijin Allah, mu kuma ɗaukaka aikin Ubangijin Allah a rayuwarmu da kuma rayuwar wasu. Ubangijin Allah ya taimake mu. Ubangijin Allah ya sa mu yi amfani da lokaci mai dacewa, mu yi amfani da abin da ya dace domin mu mika wa Ubangijin Allah. Bari mu yi amfani da abin da Ubangiji Allah ya tanada mana, ko wata wani hanya, dukiya, abin da ya dace da Ubangiji Allah ya tanada za mu iya mu mika wa Ubangiji Allah domin ɗaukaka sunansa, bari mu yi amfani da shi a cikin sunan Yesu. Yin amfani da lokaci domin abin da ya dace wa Ubangijin Allah. Yi amfani da mai dacewa na girmama Ubangijin Allah. Yi amfani da dukiya don gina aikin Ubangijin Allah. Waɗannan ababen yana da muhimmanci a rayuwa, bari mu yi amfani da shi, kada mu bar zarafi ya wuce. Bayan na bayyana cewa idan muka bar lokaci, zarafi da muka samu cikin alherin Ubangiji Allah in ya wuce, za mu neme shi ba za mu same shi ba. Lokaci kuma ya wuce, ba za mu iya mu sami lokaci makamancin wancan ba. Ko da alherin Ubangiji Allah, amma ba za ta yi kamar lokacin da muka samu ya wuce. A daidai wannan lokaci zan roke mu duka, in akwai buƙata na rokan Ubangijin Allah, zarafi da muka samu ba mu yi amfani da shi ba, wannan zarafin wasu mu suna nema domin Ubangijin Allah, zarafi ka bani, lokaci ka bani, alherinka na gani, amma ga abin da na yi da shi, yau ina neman wannan zarafin, ka taimake ni. Ban sani ba in akwai a tsakiyarmu dan uwa, mu tsuguna da kawunan mu, mu roki Ubangijin Allah, mu roki Ubangijin Allah. Menene Ubangijin Allah ya baka? Menene Ubangijin Allah ya baki? Menene Ubangijin Allah ya ba mu cikin zarafi, cikin lokaci ba mu yi amfani da shi ba? Wasu sun sami lokaci da za su yi amfani da shi wanda ya dace, amma ba su yi amfani da shi ba, ya wuce, suna nema babu. Wasu sun nemi, sun sami abin da ya dace domin su yi amfani da shi a gabar Ubangijin Allah, amma kuma sun bari ya wuce, suna nema ba su samu ba. Dan uwa, ina roko, in akwai irin waɗannan a tsakaninmu, mu roki Ubangijin Allah, gayawa Ubangijin Allah, yi kuka zuwa ga Ubangijin Allah cikin wannan lokaci, gayawa Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah. Ta alherinsa za mu sami wannan zarafi, ta alherinsa Ubangijin Allah zai ba mu wannan zarafi da ya dace domin mu yi amfani da shi. Roki Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah, gayawa Ubangijin Allah a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, mun gode maka cikin wannan zarafi da ka ba mu. Mun gode maka domin ɗaukakanka, mun gode maka Ubangijin Allah ka yi amfani da mu cikin wannan lokaci. Wasu sun sami zarafi, sun sami lokaci wanda za su yi amfani da shi wanda ya dace, amma Ubangiji Allah sun bar wannan lokaci da kuma zarafi da ka ba su ya wuce. Ta alherinka muna roko Ubangiji Allah, bari ka maido mana shi. Yau ka fahimtar da mu, yau ka yi magana da mu, za mu yi amfani da shi a yadda ya dace domin sunanka ya sami ɗaukaka, aikinka ya sami ginuwa a rayuwarmu da kuma rayuwar wasu. Ubangiji Allah, na ba da gaskiya ba za mu ce da na sani da abin da ka tanada mana ba. Mun ba da gaskiya Ubangiji Allah, yau mun gane inda ba mu yi daidai ba, mun yi kuka zuwa gare ka, kai mana aikin gafara, ka taimake mu. Mun gode maka a cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangiji da mai cetonmu.